A da sautin da ke tashi daga mashigin ruwan Hormuz shi ne na injinan manyan jirage 138 a kowace rana, kowannensu cike da mai wanda ke sa duniya ta ci gaba da juyawa. Amma a yau shiru kake ji, kuma wannan shiru sam ba na alheri ba ne. Shi ne shirun da ke gabanin rugugin da zai iya girgiza harsashin tattalin arzikin duniya. Wannan wani labari ne na yadda wani maƙogwaro da bai wuce kilomita 34 kacal ba ya zama filin da ake fafatawa don sarrafa duniya. Masu sauraro, domin mu fahimci wannan shiru mai ban tsoro, dole ne mu fara daga farkon sauti na farko. A shekarar 1901, wani ɗan kasada mai suna William Knox D'Arcy ya ƙulla yarjejeniya da sarkin Farisa, wato Iran. Iran za ta ba shi dama ya nemo mai a tsakanin tsibiran da suke wannan mashigin. A madadin haka, Iran za ta samu kaso 16 na ribar da aka samu a duk man da ya fita a wannan wurin. Sai dai wani abin takaici shine an hana Iran ganin littattafan lissafin kuɗaɗen da ake samu a wannan wurin. Hakan ya zama dole Iran ta yadda da abin da Burtaniya ta faɗa a matsayin shine ribar da aka samu. Wanda a shekarar 1908 suka haƙa mai a Khuzestan, inda aka samu mai mai ɗumbin yawan gaske. Daga nan aka kafa wani kamfani mai suna Anglo-Persian, wanda daga baya aka canza sunan kamfanin zuwa Anglo-Iranian, sannan aka sake canza masa suna zuwa British Petroleum. Winston Churchill, wanda ke jagorantar rundunar sojojin ruwa na Burtaniya, ya mayar da dukkanin jiragen ruwan Burtaniya daga amfani da gawayi zuwa amfani da mai, wanda hakan ke nufin ƙasar Iran ta zama mai bawa daular Burtaniya man da take buƙata. Amma sai dai abin bakin cikin kason da Iran ke samu bai wuce kaso 16 cikin 100 ba. Masu sauraro, a shekarar 1950 wani ɗan siyasar Iran ya gaji wannan tsari, sunansa Muhammad Musaddiq, wanda wannan wani mutumi ne jajirtacce mai rajin kare kundin tsarin mulkin ƙasar. Ya zama firaministan ƙasar, sannan ya tsaya a gaban Burtaniya ya kalli idonta ya ce, "Man Iran na 'yan Iran ne." Wanda a lokacin Majalisar Ɗinkin Duniya ta kaɗa ƙuri'a aka mayar da masana'antar man ƙarƙashin ikon gwamnati. A lokacin Musaddiq, bayan ya ga kuɗin da ake samu, sai ya ce sai dai a raba ribar daidai da daidai, wato 50-50, wanda wannan ita ce yarjejeniyar da Venezuela ta yi da kamfanonin Amurka a wancan lokacin, amma Burtaniya ta ƙi amincewa da wannan a Iran. Sai dai masu sauraro, abin da ya biyo baya yana ɗaya daga cikin manyan laifuffuka na asali a siyasar duniya ta zamani. Burtaniya da Amurka, ta hanyar hukumomin leƙen asirinsu na MI6 da kuma CIA, suka kaddamar da wani aikin sirri wanda 'yan Burtaniya suka kira shi da Operation Boot, 'yan Amurka kuma suka kira shi da Operation Ajax. A lokacin hukumar CIA ta ba da kuɗi ga wasu wakilai don su toshe bakin manyan hafsoshin sojan ƙasar. Suka ɗauki hayar 'yan daba, sannan suka riƙa yaɗa labaran ƙarya a kafafen yaɗa labarai na lokacin. Wanda a ranar 19 ga watan Ogos na 1953 aka kifar da gwamnatin Musaddiq, sannan aka kama shi aka ɗaure shi na tsawon shekaru 3, aka kuma ɗaure shi a gidan yari har ya mutu. Daga nan Iran ba ta sake samun 'yanci ba har sai lokacin juyin juya halin musulunci na Khomeini, wanda a lokacin aka maido da Sarki Shah, wanda ke bin Washington bashi mai yawan gaske. Man Iran ya koma hannun kamfanonin ƙasashen yamma. Sannan aka aika da saƙo a faɗin yankin yammacin Asiya cewa idan kai yunƙurin mallakar arzikinka, za mu kawar da kai nan take. Iran ta haɗiye waɗannan saƙon har tsawon shekaru 26. Sarki Shah ya mulki ƙasar amma ƙarƙashin ikon ƙasashen yamma. Ya kawo sauye-sauye na zamani a Iran ta ƙarfin tsiya. Yana shirya manyan bukukuwan almubazzaranci a Persepolis da tantuna masu adon zinare da kuma abincin Faransa. Yayin da a gefe guda kuma yake ci gaba da tura mai zuwa ƙasashen yamma. Sai dai a shekarar 1979 komai ya canza. Lokacin juyin juya halin musulunci na Iran ya yi. Komai sai da ya canza a Iran in ban da ainihin yanayin ƙasar. Aka kori sarkin, sannan aka kafa jamhuriyar musulunci. Wanda a karon farko a cikin ƙarni guda Iran ta zama ba ta karɓar umarni daga kowa.
Amma sai dai wannan 'yancin kai ya zo da farashi mai matuƙar tsada, sannan ya haifar da wani tsarin mulki wanda bayan shekaru da dama zai bayyana abin da zai faru idan wata matsala ta sake kunno kai. Bayan 1979, Iran ta gina wani tsarin mulki na musamman, tana da shugaban ƙasa, majalisar dokoki da kuma ɓangaren shari'a, wanda hakan ke nuna dukkanin alamomin jamhuriya. Amma a saman su duka akwai jagora guda, wanda ke da iko na ƙarshe akan soja, siyasar waje da kuma shari'a. Kuma a ƙarƙashin wannan jagora, a kowanne lungu da saƙo na gwamnati akwai rundunar sojojin juyin juya hali ta musulunci, wato IRGC. Wanda IRGC ta fara ne a matsayin 'yan sa kai na juyin juya hali, cikin shekaru 40 ta zama kamar wata gwamnati ce a cikin gwamnati. Tana gudanar da kamfanonin gine-gine, tana sarrafa kwangilolin mai, tana ba da tallafi ga ƙungiyoyin da take marawa baya tun daga Hezbollah a Lebanon har zuwa Houthi a Yaman. Wanda ya zama a hukumance rundunar soja ce, amma a aikace daula ce a cikin daula. Ali Khamenei kuma, wanda ya zama jagora a shekara ta 1989 bayan mutuwar Khomeini, shine ke tafiyar da wannan tsarin. Ya riƙe rundunar IRGC a kusa da shi, wasu ma cewa tsarin wanzuwarsa ya dogara da ita ne. Sannan abin lura shine ya bayar da wata fatawa inda ya ayyana cewa makaman nukiliya haramun ne, musulunci ya hana, wanda wannan ya zama wani shamaki na dokar addini da ta takaita burin IRGC. Amma sai dai harin haɗin gwiwa na Amurka da Isra'ila shine ya kashe shi. Lokacin da Amurkawa suka kashe jagoran, abin da ya biyo baya ya haifar da tashin hankali da kuma yaƙin da wannan zamanin bai taɓa ganin irinsa ba. Sannan wani abu mai haɗari fiye da ma yaƙin da ya biyo baya shine yadda IRGC ta ɗauki mataki a cikin sa'o'i 12. Magajin Khamenei, wato ɗansa Mujtaba, ɗan shekara 56 ne, ya kuma girma a cikin juyin juya hali. An ɗora shi mulki a cikin ɓacin rai, sannan ba shi da ilimin addini irin na mahaifinsa, wanda hakan ya sa fatawarsa ta saba gaba ɗaya da ta mahaifinsa game da makaman nukiliya. Wasu ma na cewa wataƙila ya zama ba shi ya yanke hukuncin ba ma, IRGC ce. Sannan IRGC ta daɗe tana jiran wannan damar na tsawon shekaru 30. Manyan jagororin hukumar suka ɗauki mataki cikin sauri. Manyan jagororin hukumar suka ɗauki mataki cikin sauri, inda suka fitar da kwale-kwalen yaƙi, jirage marasa matuƙa da kuma nakiyoyin ƙarƙashin ruwa. Sojojin Amurka suka ba da rahoton cewa Iran ta fara dasa nakiyoyi a mashigin. Sannan suka ce sun lalata jiragen ruwan Iran guda 16 masu dasa nakiyoyi. An kuma tura sojoji ɗauke da makamai don hawa jiragen. Wanda bayan haka 'yan kwanaki kaɗan hanyar makamashi mafi muhimmanci a duniya ta koma wurin da wasu jirage 'yan kaɗan ke zirga-zirga maimakon jirage guda 138 a kowace rana. Kuɗaɗen inshorar yaƙi na wucewa ta mashigin suka tashi daga 0.125 zuwa 0.4 na duk jirgin da zai wuce. Wanda hakan ke nufin ga duk wani babban jirgin mai wannan ƙarin kuɗi ne wanda ya kai dala 250,000 a kowace tafiya. Wanda yanzu ana raɗe-raɗin cewa Iran tana shirin gabatar da wani tsari mai ban mamaki, wato tana shirin mai da wurin ya zama duk jirgin da zai wuce sai ya biya kusan dala miliyan 2, wanda kuma zai zarce ko da bayan yaƙin. A jirage 138 da ke wucewa a kowace rana, Iran za ta karɓi dala miliyan 2 a kowane jirgi, wanda idan aka buga lissafin a shekara zai kama a iya wannan wurin ta samu kuɗin da ya kai dala biliyan 100 a cikin shekara guda. Wanda wannan kuɗi kusan kwatankwacin kashi ɗaya cikin huɗu ne na kuɗaɗen da Iran ke samu a shekara kafin a fara wannan yaƙin. Hakan na nufin wannan makogaro da bai wuce kilomita 34 ba ya zama wata takardar riba wanda bata taɓa samun irinta ba. Sannan asusun gwamnatin Iran wanda takunkumai suka masa yawa cikin shekaru da dama za ta iya ta sake cika shi cikin 'yan shekaru kaɗan, ba kuma wai ta hanyar sayar da mai ba, sai dai ta hanyar karɓar haraji daga wasu ƙasashen. Wanda masu sauraro, idan muka koma baya kan wannan yarjejeniyar ta DRC wanda ta wuce tsawon shekara 100 da ta gabata, za mu ga cewa a yanzu duniya za ta fara biyan Iran kuɗi don yin amfani da muhallinta. Shekaru da dama duniya na maganar barazanar Iran ta fuskar makamai masu linzami Da na'urorin sarrafa sinadarai. Amma sai dai Robert Pepe, ɗaya daga cikin manyan masana kimiyyar siyasa na Amurka, yanzu ya yi amfani da wata kalma mai ban mamaki, inda ya ce idan har wannan abin ya ci gaba na tsawon watanni, za a samu kuɗaɗe masu yawa da za su shiga asusun Iran. Idan ku har ya kai shekara guda, to zai yi wuya a ce ba su mallaki makamin nukiliya ta wata hanyar daban ba. Don haka a yanzu za mu ga ɓullar cibiyar mulkin duniya ta huɗu, wanda sakamakon waɗannan matakai da Iran ta ɗauka, sojojin Amurka suka mayar da martani ta hanyar killace tashoshin jiragen ruwan Iran. Amma abin da ya bayyana shine yanayin ya zama kunnen doki. An samu killacewa biyu, wanda hakan ke nufin Amurka ita kaɗai ba za ta iya buɗe mashigin ruwan ba. Kuma ƙasashen yankin Gulf waɗanda ke zaton ƙawayen Amurka ne a wannan dambarwa suna kallon yanayin cikin matsanancin firgici da fargaba kan tattalin arzikinsu. Ƙasashe irin su Saudiyya, Qatar, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE sun kashe biliyoyin daloli kawai don samun tabbataccen tsaro daga Amurka. Amurka ta kafa sansanonin sojanta tare da haɗin gwiwarsu a ƙasashensu, sannan yawancin makamansu suna siya ne daga Amurka. A taƙaice dai, ɗaukacin tsarin tsaron yankin Gulf an gina shi ne da tunanin cewa idan Iran ta motsa, Amurka za ta dakatar da ita nan take. Amma sai dai wannan tunani, masu sauraro, a yanzu za mu iya cewa ya bi shanun sarki. Wanda tun da daɗewa Iran ke maganar fitar da juyin juya halinta na rura wutar 'yan Shi'a da ke gabashin Saudiya da kuma Bahrain don su tashi tsaye ga sarakunansu na sunna. Wanda wannan barazanar a da maganar baki ce kawai, amma yanzu Iran na nuna cewa tana iya riƙe tattalin arzikin ƙasashen Gulf a matsayin garkuwa da jiragenta marasa matuƙa da kuma nakiyoyin ƙarƙashin teku. Wanda hakan ke bayyana cewa wannan barazanar ta Iran a yanzu ta koma a zahiri, ba wai maganar baki kawai ba. Kuma a nan ne dalar Amurka take jin jiki matuƙa da gaske. A sirrance, wasu rahotanni sun nuna cewa ƙasar UAE, wato Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, na tunanin fara cinikin mai da kuɗaɗen ƙasar China wato yuan. Suna son sake kafa farashin mai ba wai da dala ba. Amma wannan tsarin ba aiwatar da shi ba tukunna. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.